Ne ita ko ta ce ta rantse da Allah ko bin sa wannan alhajin ba ta ƙauna ta. Yace to tunda baki so ne, ni kuma masoyi ne nake, ku hita ku ban man gidana, tunda mamaki ta ki ba ni goyon baya ta lallabe ki ki so mutunan nan, tunda ba ku so ne, ku hita ku ban man gidana. Mun ka taina taina faɗa ma yan uwa na, an ka tai an ka nemi nashi yan uwa, an ka kira shi duk inda dai aka kira ne ko ina nashi yan uwa sai kira shi, sun mashi magana, an ba shi shawara abin nan baya da kyawu, kada ya yi shi. Matsaloli aka hadisa, aka ce tana iya ta kashe mutum na, ya ce in dai ya kai ta fa ni'ima. Yan ka ce tana iya ta zama karo, ya ce in dai ya kai ta walillahi alhamdu, guri ne ya cika. Sannan kuma ya jaddada mata cewa duk ya kai ɗiyan nan ta hito da ita da ni ba mu zama gidan nan, takarda zai bani su gani. Ce to da ayi zawaru biyu gwamma ayi guda, ni ka in zama zaura amma ɗiya ta ba ni yadda a kai ta, tunda ta ce ba ta san auren nan.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza.
A mi a cikakken sunanki?
Hindatu Yahaya.
Hindatu Yahaya, daga ina?
Daga Talata Mafara.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara da ke nan a Kambari Plaza a Dole cikin garin Gusau. A mi ke tahe da ke?
Ɗiyata da za a auren dole, sanadiyar ɗiyata da za a auren dole.
Eh, to me ke faruwa a kai?
In ji mahaifinta. Miji ya zo yana neman ta aure, ta ce tun farko yana neman ta aure, ta ce an yi mata matsayi. Saboda tunda ta kalle shi ta ga ba wanda ta kaso na ba, shi yasa ta ce matsayi gare ta, kuma ba a yi mata matsayi ba.
Yaro ne ko dattijo?
Tsoho na, tsoho na, kuma ba ƙauye na, dan gudun Ya yi waran babanta.
Ya yi warin baban nata?
Sannan shi ma kashi ya aurar da ɗiya dai ba ɗaya ba ba biyu ba, in ji mata ta ka faɗa mani. Sannan ya to ya ce yana son ta aure, ta ce an yi mata matsayi, sai ya kama bincike. Akan binciken da ya kai har an ga gwada mai inda mahaifinta ka zama, ya ta ya tambaya abokin mahaifinta, ya ce a tambaya mashi yarinya Fatima ya ka nema, ta ce an yi mata matsayi, da gaske na ko kuwa? A sai babansu ya kace mashi shi ɗiya uku gare shi, amma guda ya san yawa matsayi, Zainab, Fatima bai mata matsayi ba. To don haka ta ya nemi so ga yarinya. Duk ya to ba ta hita, duk ya to sai ta ce ba ta hita, ita ba ta suna. Sai gashi ko gidansu dai ba ta gwada mashi ba, a bikiyar ta ya nema ta kai shi gidansu. Har mun rufe gida sai gashi ta kwankwasa ni, ce waƙa magana, ta ce ni ta Mariya abukiyar Fatima. Alhaji Makauna ya takar da ni, ya ce a to a kawo shi inda Fatima, gidansu Fatima. Fatima ta yi tsaye ta ce ba ta hita. Na ce to tunda ta riga da ta to ta yi ko gaisa ko yi ku dawo, ban san kowane na buga lokacin. Ta hita ta hita dawo. Sai daga baya ta cewa wallahi ita ba ta suna, duk ya to da cewa ta suna, sai ya ci gaba da neman aure wurin babanta. Azumi sai an ka to an ka tambaye ni wai a kawo kayan azumi, na ce kada a kawo tunda ba ta so. An ka ce a kawo kayan sallah, na ce tunda ba ta so kada a kawo. Ya taho ya aiko da kuɗi 60,000, wasu sai baban ka ce ai sun riga sun waƙa su yan ɗauke ɗauken sallah. Sai ya ce to tunda sun riga sun gama zai aiko da kuɗi ta ƙara ta hidimar sallah. Ya aiko da 60,000, na ce ba na ansa kuɗi. Baban su ya bi hanya ta ya anshi kuɗi ya kashe kuɗin shi. To yanzu daga baya sai ga sallah na ba da baya, ce sallah da sati 3 zai mata aure, zai aurar da su duk gaba ɗaya. Sai in ce to wanda adda miji ko wanda baya da miji, har wanda baya da miji, ya ce duk wanda baya da miji ya mai miji zai ko ba su so ne. Ita ko ta ce ta race da Allah ko bin sa wannan alhajin ba ta ƙauna ta. Yace to tunda baki so ne, ni kuma masoyi ne nake, ku hita ku ban man gidana, tunda mamaki ta ki ba ni goyon baya ta lallabe ki ki so mutunan nan, tunda ba ku so ne, ku hita ku ban man gidana. Mun ka taina taina faɗa ma yan uwa na, an ka tai an ka nemi nashi yan uwa, an ka kira shi duk inda dai aka kira ne ko ina nashi yan uwa sai kira shi, sun mashi magana, an ba shi shawara abin nan baya da kyawu, kada ya yi shi. Matsaloli aka hadisa, aka ce tana iya ta kashe mutum na, ya ce in dai ya kai ta fa ni'ima. Yan ka ce tana iya ta zama karo, ya ce in dai ya kai ta walillahi alhamdu, guri ne ya cika. Sannan kuma ya jaddada mata cewa duk ya kai ɗiyan nan ta hito da ita da ni ba mu zama gidan nan, takarda zai bani su gani. Ce to da ayi zawaru biyu gwamma ayi guda, ni ka in zama zaura amma ɗiya ta ba ni yadda a kai ta, tunda ta ce ba ta san auren nan.
To yanzu kenan me yake faruwa tsakanin ke da shi yanzu?
Saki biyu.
Yi min bayani akan sakin to.
Na farko dai, na ɗaya farko da an kai, ya ce ya sake ni tunda ban goyi bayan ɗaya ba in lallaɓe ta in ce ta so miji, na yi tsaye na ce tunda ba ta so ni ma ba ni so ni abban ba ta goyon baya ba, na bata mai tarbiyyar ɗaya in hita in ban mai gida ne, ya ba ni saki guda. Na biyu sai gashi ya anshi sadaki, muna jin labari ya anshi sadaki, ya ce kina ina nan kan baka na hiddu yaya magana auren yarinya na Juma'a zan daura mata aure. Na ce ni ma ina nan kan baka na, ba mai taɓa ma auren ɗiya ba mai ma auren ɗiya ta auren dole ya samu ita cikin wani yanayi. Mutumin nan kuma ba masoyi na na batun da sila ta har an ka bani saki.
Na faɗa mai akwai matsala ga dangane da abun nan, ba yaro ƙarami na ba, ko ƙarami an ka ce ba a so yana jaya ba ni san ka ɗiyata ba ta so ka jaye daga nan. Mahaifinta ya buɗe baki ya ce yan habban bari ta so ka ba da ni da ita duk koran maza ga gidan nan ya ba ta da saki ka jaye, tunda kaga naka ɗiya da kai masa aure ba auren dole kai masa ba, auren soyayya. Ya ce wallahi in dai ba mahaifin yariya na ya ce ya jaye ba, yana nan babu gudu ba ja da baya sai ya aure ta. Ya gane ba ni sata. Yan uwana sun ka kira shi an ka zanna an ka ce tunda dai ba ƙaramin yaro kake ba, an ka ce ba a san ka. Ya ce na san uwar yariya nan ba ta suna kuma yariya nan ba ta suna, amma in ba mahaifinta ya ce in jaye ba ina nan ba gudu ba ja da baya ban jaye ba. An ka ce har ka safa an saki uwar ta sanadiyar ka, ya yarinyar nan za ta kallon ka kai ka zama aure shekara 23 ko tashi ba a taɓa mai ba, yanzu ka zama sila ka kashe ma uwar ta aure, ya za ka zauna da yarinyar nan? Ya ce ya ji ya gani in dai babanta bai ce ya jaye ba sai ya aure ta ko ba ta sune. To yanzu ana kawo sadaki kuma ya ce daura mata aure zai, na ce babu wanda zai daura mata ta aure. An ka tai can wurin yanni na sa an shi sadaki da na tayi masa bayani, suka ce to wallahi ba su cikin wanga abu tun da su mai magana, amma yadda kuɗin na yariya ba ta sa auren na aure matsala gare shi. Ya ce a tura mai kuɗi ne ta akawun in ba su ansa, suka ce to sai dai kai da ka haye nan cikin ka daura mata aure, mu mai hitar da hannuwa.
Ya sake ki ya ce ku tafi gaba ɗaya da ke da ita
Awo, ya ce ba ya an nace to zanne ba ni hita gidan ga zaman ɗiyana zani saboda haihuwa 10 gare ni da kai. Ya ce sai mutum ya ko ɗiya ne daga can gado ne, sai in ya mutu aka can gado ne, in bai mutu babu wanda zai cin gado ne da rai ne. Da haka sai mu bar gidan nan. Sannan mahaifiyata ta rasu, mahaifina ya rasu.
To yanzu me yake buƙata ga wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan
To shi na naka sa a ta ba ni sai ta mata ta da ya aura tun shekara 5 da ya aure mata na ko kyalle bai koma mai yaran gaba. Sannan lalurar makarantarsa ta Islamiyya da boko ne a ɗauke da nauyin mutum 10, sai in ya samu ya ka bamu, in bai samu ba bai bamu. Akwai lokacin da za a yi hitar ta faɗuwar ta bai samu ba bai bamu ba ne a ɗauke da nauyin
Yanzu me kike buƙata wannan ofis ya miki?
A ba ni wurin zama in zanna tare da ɗiyana in ci gaba da masa tarbiyya, dan matar da yake aure da ita ban yarda da tarbiyyar da za ta wa ɗiyana ba. Ko na ta ɗiya in ta zube su tun da safe ta sai daren kwana za ta dawowa.
Yanzu magana auren da ya kaso ya ma ɗeki. Ina ga akan shi ta kawo koki a wannan ofis.
Akan shi na kawo, kuma da ya ce in ta hito sai in ta hito da gidan mijin tun da ni na kore mata kunnuwa akan ganta.
Ai ba a ma riga an yi auren ba kenan balle ta.
Ya anshi sadaki amma ba a ɗaura auren ba.
To yanzu a ɗaura kenan, ke da a ɗaura ɗin in ya su da fito?
A'a, ban yadda da a ɗaura ba, dan ba ni yadda in dai ina rayu ba ni yadda a cutar da ɗiyata, dan cuta na zalunci auren dole, kuma sannan ana iya sa ta ta yi abin da bai dace ba a bata man tarbiyyar yara na.
A taƙaice dai wannan shine ya kawo ki wannan ofishi domin a jawo shi, a kira shi, a fahimtar da shi da shi da wancan, domin auren dole, a fahimtar da su cewa auren dole ba abu ne mai kyau.
Duk an faɗa mashi, kowa ya faɗa mashi da nashi yan uwa da nawa yan uwa, har wurin wani manka tai mahaifina na zo na ya kira shi kotu ya yi mashi magana, ya ce ga an kai mai hadisi an ka karanta mai Qur'ani, ya ce sam, an ka ce tana iya kashin kai, ya ce in dai ya kai ta fa an ka ce tana iya zama karuwa, ya ce in dai ya kai ta walillahi alhamdu. Shi wancan mashirkin tsoho sai ce a tai a tambayo mai sunan kakar ɗiya da uwar ɗiya dan ya ga su ƙiyayya nan gare su take. Na ce to sihirin ka baya komi da mu, shi ya kama shi da kawwa.
Yanzu in na fahimta kina neman haƙƙinki na ciyarwa da kuma na auren da za auren zamanki da kuma da yake za a ma auren dole.
Ni wannan tun da ka riga haka haihu da mutum 10 da shi, ba damuwa ta ba, na ci da gaba da hankuri, na zama shi ya zama ni, amma a bani muhalli na inda za ni zama gida ne da ya ce ba ni da haƙƙi da ya zanna ga gida ne.
To Allah
mahaifiyata ta rasu, mahaifina ya rasu.
Allah ya samu dace.
Don hakan ga shi naka buƙata a bani wurin zama in zanna in ci gaba da kula da ɗiyana.
Kai gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sula Mastajen yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ran kai ga wannan yarinya tare da mahaifiyarta a gaban ku cewa mahaifinta na son ya mata auren dole, wanda mahaifiyar ta nuna ba za ta yarda a mai yarta auren dole ba, hakan yasa ya sake ta saki biyu, kuma ya ce ita da ɗiyar su kwashe kayan su bar mai gida ne in dai har ba za su aminta da a mata auren wanda ya kaso ba. Ya za ku yi ma al'amarin, kuma ya wani mataki za ku ɗauka a kan shi?
To na farko dai da ɗa da uba kowa yana da haƙƙi kan wani, kuma kowa Allah zai tambaye kan yadda ya zauna da abokin zamansa. Kuma rashin cikakken ilmi da kuma sanin doka da sanin shari'a shi ke sa yin wasu abubuwa. Allah ma da ya halicce mu abinda ya ce ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu, wa iyazu billah. Wannan yana ɗaya daga cikin kare hakkin iyali.
Aure ta ce ba ta so, don me za a yi auren dole? Haramun ne a addinance. Ban ga dalili ba a yi auren da yarinya ta ce ba ta so. Ga sunan barkatai ana ta yi, ana samun matsaloli. Yanzu kowa kallon social media ya ga wani abu. Ita magana auren dole, miji ma ya zauna da mata suna tashin hankali, ban ga dalili ba. Duk mai kallon social media ya ga inda wata mata ta kashe mijinta da wuka, ko kuma wurin bugun ta soka mu kan shi wuka. Allahu alamu, Allah shi ne mai sani, don shi ya kowa kusa gare su, saboda sadda sun kai abun tsakanin su ne. So irin wannan akwai illoli. Ban ga kwaɗai ba ko naci ko ƙwazaba ko sha'awa wanda za sa mutum ya yi tsaye ga matar da ba ta so ne. Ni na yi ganin laihin ma wanda zai auren nata, don ko ai mai daɗi ne. Na biyu, laihin mahaifin wanda an yi auren ta gudu, an yi auren ba zama lahiya, an yi auren babu riba. Abinda amfanin auren da ɗiyawa don mutum ya samu lada na riba ya wadda da yi. To ka auren ɗaya ta ki zama, mai amfanin auren wata? So insha Allah wannan matsala za mu saurare ta, za mu shiga cikinta, za mu bibiye ta, kuma in dai abun haka yake, wallahi za mu taka mashi burki, mu tabbatar da an yi abun kamar da tsarin doka ta ƙasa ta yadda a yi, ko kuma tsarin shari'ar musulunci jihar Zamfara. Kasancewa mu musulmi ne, duk da mai ɗago bai ce ma ɗan wani shege, kuma gani ga wani ya isa tsoron Allah, gani gidan wani gidan wancan. Kamar da muka sha faɗi, duk tashar da ka tai daga nan zuwa Abuja, zuwa Lagos, zuwa duk inda za ka sauka tashoshin masu abinci, in ka ga mata zaune, mahi yawancinsu suna barin garinsu ne ko gidajensu akan auren dole. Ya ga rashin zama lahiya yana faruwa ne akan rashin so.
A to, ranka yaɗe, wani mataki za ku ɗauka wajen gayyato shi wanda za a aura mata da kuma shi mahaifin nata?
Wannan mai sauƙi ne, duka akwai lambobin wayar su. Za mu kira wannan emergency ne for fair hearing in sun gamsu. Kuma idan ma ba su gamsu da kiran ta waya ba, dama ba lalle ba ne ka kira mutum ta waya ya zo, don bai san ko kai wane ne ba. Akwai letter head wadda yake invitation letter da muka amfani da tunan office, mu rubuta kai tsaye, mu tadda yaro daga office ya je ya kai, mu gaito su a zo a zauna. Ko mun shayi, insha Allah na tabbatar za mu walwala abun amicably. Bisa ga haka, dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu da ake ambata tuntuɓar mu da ita, 081 32 49 47 55, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola a cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da haɗin kai da ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara, da kuma mutanen jihar Zamfara manya da ƙanana, da kuma ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara, ofishin barista, ofishin tsohon kwamishinan shari'a Barista Bello Umar, tsohon kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, da shi da yaransa wanda suke ba wannan ofis, Allah ya saka musu da alheri, da sauran lauyoyin da ban ambata ba wanda suke ba wannan ofis wata alheri kuma suke ba mu gudunmuwa a jihar Zamfara, suka ba da shawarori kuma suka taimako marasa galihu a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Right da ke garin Gusau na yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.